An bayyana ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar Arsenal, Liverpool, Real Madrid, Everton, West Ham da Aston Villa duk suna zawarcin ɗan wasan gaba Samuel Chukwueze. Ɗan wasan mai shekaru 23 ya zira ƙwallaye 13 kuma ya taimaka an zira ƙwallaye 11 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal a kakar wasa ta bana kawo yanzu, kamar yadda Defense Central ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na gab da cimma matsaya gaba ɗaya da wakilan Lionel Messi. An kusan gama ƙulla yarjejeniya, kamar yadda labarin daga Catalunya Radio ya bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United suna shirin biyan euro miliyan 31 akan ɗan wasan Inter Milan da ƙasar Croatia Marcelo Brozovic. Sport Key na Bestic ce ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rangers na dab da ƙulla yarjejeniya da Jack Butland, wanda ya shafe watannin baya a matsayin aro a Manchester United daga Crystal Palace, kamar yadda Daily Record ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na ci gaba da zawarcin ɗan wasan tsakiya Scott McTominay. An bayyana cewa ɗan wasan mai shekaru 26 ya shaida wa Manchester United cewa yana son barin ƙungiyar a wannan bazarar idan bai samu ci gaba da buga wasanni sosai ba, kamar yadda Footy Insider 24/7 ta bayyana. A wani jawabi da ya yi, ya bayyana cewa a gare ni Erling Haaland shine mafi kyawun ɗan wasan gaba a duniya saboda yawan zura ƙwallayen da yake yi. Yana ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin za su iya lashe kyautar Ballon d'Or ta shekarar 2023. Matsalar ɗaya ita ce, Haaland ya fito daga ƙasar Norway. Ba lallai bane ya taɓa lashe gasar cin kofin duniya ko gasar Euro, saboda ƙasar Norway suna farin ciki ne kawai idan sun samu cancantar shiga gasannin, ba wai domin su lashe ba, kamar yadda Lothar Matthäus ya bayyana. A nan kuma an bayyana cewa manufar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan shine sabunta kwantiragin Mike Maignan har zuwa shekarar 2028, kuma zai samu ƙarin albashi wanda zai yi daidai da ɗan wasa Theo Hernandez da Ismail Bennacer, wanda suke ɗaukar euro miliyan 4 a duk kakar wasa. Yanzu dai zai ƙare kwantiraginsa ne a shekarar 2026, kuma yana karɓar albashin euro miliyan 2.8 a kakar wasa. An bayyana cewa mai tsaron raga Maignan yana samun zawarci daga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na nahiyar Turai da dama, wanda AC Milan ɗin ke shirin killace shi domin sabunta kwantiraginsa. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Tottenham sun bi sahun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United wajen zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona, Raphinha, a cewar jaridar AS. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na shirin kai tayin ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Monaco, Vanderson. Ɗan wasan mai shekaru 21 ya taka rawar gani a kulob ɗin na Ligue 1, kuma yana da kwantiragi har zuwa shekarar 2027, RMC Sport ta bayyana. Aleras Unguwa Uku ya kawo muku. A wani jawabinsa, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Atletico Madrid Diego Simeone ya bayyana cewa kafin ka faɗa soyayya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, dole ne ka fara sanin yanayin ƙungiyar. Lokacin da ka fahimci yanayin ƙungiyar, za ka ji a ranka, shin kana jin za ka iya zama wani ɓangare na wannan ƙungiyar? Eh ko a'a, in ji Diego Simeone. Ya ƙara da cewa wannan shine kulab ɗin da nake so, kuma dole ne na so shi. Na ji kuma na fahimta, domin idan baka fahimta ba, bai kamata ka zo wannan kulab ɗin ba, in ji kocin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wanda ana ganin shine ginshiƙin samun nasarorin ƙungiyar har kawo yanzu. A nan kuma Rio Ferdinand ya bayyana cewa ko da wane irin tsari ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take, tabbas sun samu 'yan wasa masu daraja a dukkan guraben da suke buga wasanni, kuma suna iya taka rawar gani a ko'ina, musamman a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai wanda suka mai da shi ruwan dare. A nan kuma a wani bayani da ya yi, ɗan wasa Bernardo Silva ya yi magana a kan takwaransa Erling Haaland, inda Bernardo Silva ya ce Haaland tabbas yana da tunani iri ɗaya da Cristiano Ronaldo. Koyaushe yana son kasancewa a cikin akwatin raga, koyaushe yana son zira ƙwallo. Bernardo Silva ya ƙara da cewa Haaland bai damu ba idan ya taɓa ƙwallo sau ɗaya ko sau biyu. Idan har ya san idan ya taɓa ƙwallon zai iya zira ta a raga. Shi ɗan wasa ne wanda ya dace kawai da zira ƙwallaye a raga, in ji Bernardo Silva ga Erling Haaland.
A wani labari mai jan hankali da ya bayar, ɗan wasan baya Kalidou Koulibaly ya faɗa wa jaridar Goal Italia cewa Zlatan Ibrahimovic a cikin wasa yana yin maganganu da yawa. Yana ƙoƙarin rufe bakunanku ko da lokacin da kuke magana da alƙalan wasa ne. Wani lokacin ina yi wa kaina dariya duk da bana nunawa a fili. Amma ni nakan yi wa kaina dariya a cikin zuciyata saboda Zlatan yana sanya ni jin kunya, in ji Koulibaly. Ya ƙara da cewa Zlatan ya kira alƙalin wasa ya ce, "Alƙali, zo nan." Amma alƙalin bai amsa masa kiran ba, sai Zlatan ya je kusa da alƙalin wasan ya ce, "Kada ka yi kamar baka ji ni ba, ina kiranka. Duk lokacin da Zlatan ya kira ka, dole ne ka amsa kiransa. Shi ba baƙon ɗan wasa ba ne," in ji Koulibaly. Koyaushe Zlatan Ibrahimovic yana yin al'amura na almara da ban mamaki a cikin wasanni, kamar yadda Koulibaly ya bayyana manema labaran na jaridar Goal Italia. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. Lallai fa, ko da ka wanke ta da shekinta za ka sake ganin ta. Ina nufin shaddar kantin Mai Buta Investment. Muna da kyawawan shaddojin zamani waɗanda za su dace da kalar jikinku tare da adonku. Tabbas, idan ka siyi shaddar kantin Mai Buta, za ka tabbatar da cewa ka yi dacen kayan ƙwarai akan farashi daidai aljihunka. A ɓangaren atamfofi kuwa, kantin Mai Buta lallai ya yi zarra, domin kuwa a nan ne za ku samu atamfa material, atamfa mai hula. Haka zalika a ɓangaren leshi za ku samu Lago lace, lace da scarf, Switzerland, tare da dukkan nau'in wani sabon yayin leshi na wannan zamanin. A kowane gari kuke, za ku iya siyan kayan Mai Buta ko da ba tare da kun zo ba, domin kuwa za ku saya kuma a tura muku ko da garin ku birnin Sin ne. Za ku iya siyan kayan mu kuma mu tura muku har inda kuke ba tare da wani tsaiko ko tangal-tangal ba. Ki zo, ka zo, ku zo, ku zaɓa ku darje domin taɓa adon fita kunya a dukkan lokutan bukukuwan sallah ko ɗaurin aure. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a kantin Mai Buta Investment. Adireshin yana kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'Yan Tebura Mall, saman bene lamba 43, ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka: 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Muna da atamfa, muna da leshi, muna da shadda, to me ya rage? Kar ku manta, da zarar kun sayi kayan mu, ko da ba ku zo ba, kantin Mai Buta Investment zai tura muku da kayan ku har inda kuke a duk lokacin da kuke buƙata. Hausawa na cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta Investment, a harkar kasuwanci mun san darajar kwastomominmu.